Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Cyril Ramaphosa ya ce ya yi tawali'u game da zaɓarsa a matsayin sabon shugaban jam'iyyar ANC mai mulki. Amma shin zai iya haɗa kan jam'iyyar kuwa? Za mu ga rahoto kan tsarin shugaba Trump da ya shafi harkar tsaro. A tsarin dai ƙasashen Rasha da China su ne ke yi wa muradun Amurkan babbar barazana. Za mu ga rahoto kuma na yadda masu yawan shekaru a duniya da suka hada da wannan tsohuwar ke tunkarar kalubalen da ke tattare da girma. Sabon shugaban jam'iyyar ANC mai mulkin Afirka ta Kudu ya zagaya domin gaggaisawa da magoya bayansa a yau. Cyril Ramaphosa ya ce nasarar da ya samu ta sa ya sami yin tawali'u kuma zai yi wa jam'iyya aiki. A yanzu dai yana kan wani matsayi mai ƙarfi na lashe zaɓen shugabancin ƙasar a 2019. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Sabon shugaba Cyril Ramaphosa ya gudanar da kamfe ne shi kaɗai ba tare da goyon bayan manyan ƙungiyoyi a cikin ANC ba. A halin yanzu ya kasance gwarzo. A ƙarƙashin shugabancin Jacob Zuma, zargin cin hanci da dabaibaye jam'iyyar ta ANC. Mutane da yawa dai na ganin Mr. Ramaphosa a matsayin mutumin da zai sake gina jam'iyyar. Hamshakin ɗan kasuwa ne kuma yana da goyon bayan manya. To amma wasu na da damuwar zai iya kasancewa ya yi nisa da talakawan Afirka ta Kudu. Muna a Kliptown a Soweto, Madoda Mokena ya shaida mana rayuwa ta yi wuya a nan.
Tare da shigowar kowa a nan, mun tsammaci muhimman ababuwa, to amma shekara ta 15 a nan, babu abin da ya canza.
To amma an samu ɗan sauyi, sannan a hankali an samu baƙaƙe masu hannu da shuni a nan tun ƙarshen wariyar launin fata, galibi saboda manufofin ANC na magance rashin daidaito. Masana tattalin arziki sun ce ƙananan harkokin kasuwanci kamar wannan su ne za su taimaka ga cike giɓin wadatar da ake da shi a Afirka ta Kudu. A gare su, Mr. Ramaphosa zai buƙaci cika alkawarinsa na samar da wata al'umma ta gari.
Zan so in ga ya ƙarfafa ɗaukar mataki akan cin hanci. Cin hanci ya janye kuɗi daga kowa, yana ɗauke kuɗi daga talaka, yana ɗauke kuɗi daga gare mu. Mutanen da ya kamata su kashe kuɗin akan sana'ata ba su da kuɗi, saboda cin hanci ya raba su da su. Don haka wannan babban abu ne a gare ni.
Ga ANC, lokacin shagali zai kasance gajere, yayin da zamanin Zuma a jam'iyyar ke ƙarashewa. Mutane da yawa kuma za su sa ido akan sabbin shugabanni, suna fatan za su iya farfaɗo da mafarkin Mandelan da ya ɓalɓalce da kuma ɗora Afirka ta Kudu akan turbar wadata.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Shugaban Amurka ya yi gargaɗin ƙaruwar barazanar da ake fuskanta da ƙasashen Rasha da China da ma gwamnatoci irin su Koriya ta Arewa da kuma Iran. Moscow da kuma Beijing dai sun yi kakkausar suka game da matsayin Amurkar, suna masu bayyana tsarin tsaron ƙasar a matsayin wani tunani na yaƙin cacar baka da kuma na mulkin mallaka. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Yanzu dai shekaru 2 kenan da Donald Trump yake nanata cewa bukatun Amurka zai fifita. A lokacin da ya bayyana manufarsa ta tsaro a jiya, ya jaddada cewar zabensa ya kasance wani gagarumin sauyi daga abubuwan da aka saba gani a baya a siyasar Amurka.
Bisa la'akari da wannan manufa, muna sanar da cewa za a riƙa damawa da Amurka, kuma ita ce za ta yi nasara.
Manufar ta ce Rasha da China na son karkata alƙiblar duniya bisa la'akari da bukatunsu, kuma hakan na cin karo da muradun Amurka.
Muna fuskantar abokan gogayyarmu Rasha da China waɗanda ke ƙalubalantar tasirin da Amurka ke da shi da arzikinta da kuma ɗabi'unta. Za mu yi ƙoƙarin ƙulla kyakkyawan ƙawance da su da kuma sauran ƙasashe, matuƙar hakan bai saɓa wa muradunmu ba.
Mr. Trump ya kuma taɓo batun Koriya ta Arewa, inda ya yi alkawarin yin maganinta.
Ko da yake ƙasashe 'yan kalilan ne ya ambato, amma shugaban ya soki lamirin Pakistan bisa manufarta ta yaƙi da ta'addanci. Sai dai jawabin na shugaba Trump bai taɓo batun sauyin yanayi ba. A cikin watanni shidan da suka wuce dai, Amurkar ta fuskanci lokaci mafi muni na aukuwar mahaukaciyar guguwa haɗi da ruwan sama. Manufar ta kuma soki lamirin yarjejeniyar Paris akan sauyin yanayi, wadda Amurka ta janye daga cikinta. Donald Trump dai ya samu goyon bayan taron jama'ar da ya yi wa jawabi. Amma sauran ƙasashen duniya za su so su yi nazari a tsanake akan abin da ya faɗa da kuma abin da yake a zahiri.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Saudiyya ta ce ta tare wani makami mai linzami da 'yan tawayen Huti suka harba zuwa birnin Riyadh daga Yemen. 'Yan tawayen Hutun sun ce dakarunsu sun harba wani makamin roka kan ɗaya daga cikin fadojin Sarki Salman a Riyadh. Shaidu a Riyadh ɗin sun ce sun ji ƙara fashewa, sannan bidiyoyin da aka wallafa a shafukan sada zumunta da muhawara sun nuna hayaƙi yana tashi sama. Sojin Myanmar kuwa sun ce suna gudanar da binciken wani babban kabari da aka gano a arewacin jihar Rakhine. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi sojojin ƙasar da tafkata asa akan musulmi 'yan Rohingya. A waje ɗaya kuma Myanmar da Bangladesh ɗin sun kafa wata ƙungiya da za ta taimaka wajen maido da 'yan Rohingya da suka tserewa rikicin ƙasarsu. Yawan mutanen da ke daɗewa a duniya ya ƙaru fiye da yadda aka taɓa gani a baya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen cewa yawan mutanen da ke da shekaru 60 ko sama zai linka fiye da sau uku zuwa ƙarshen wannan ƙarnin. To ta yaya za mu shirya wa ƙalubalen da wannan sabon ƙarnin na masu yawan shekarun za su fuskanta? BBC ta je jihar California domin ganin yadda take tunkarar ƙalubalen a can, ga rahoton Abdullahi Bello.
A gare ni, ba na ɗaukar shekaru a matsayin wata matsala. Yanayin rayuwa ne, ka rayu ka kuma mutu. Don haka, mai zai hana ka rayu?
Irene Baira na da shekaru 84. Ta mayar da tsufa tamkar ba wani abu ba. Irene dai ta sha goge bajintar da aka kafa cikin shekaru 40.
Rago baya bajinta, mai bajinta kuma baya zama rago. Ni kuma ina son zama mai bajinta.
An yi hasashen cewar nan da shekara ta 2050 yawan mutanen da suke da shekaru 65 da fiye da haka za su rubanya har sau uku a cikin duniya, ya zuwa biliyan 1.5. Don haka me za mu iya yi domin ƙara damar mu ta kashe waɗannan ƙarin shekaru a cikin ƙoshin lafiya kamar Irene? Ba wai motsa jiki ne kawai ba, har ma da zuciya. Saboda sa ƙwaƙwalwa aiki na iya rage haɗarin kamuwa da gigin tsufa.
Oui. Alors, elle a peut-être exagéré. Hein.
Wannan aji ne da ake koyar da harshen Faransanci a Berkeley daga tsallaken kogi a San Francisco, a inda dukkanin ɗaliban suke a cikin shekarunsu na 70.
Mahaifiyata tana da ciwon gigin tsufa, don haka wani sashe nawa baya son haka ta faru da ni.
Kuma kimiyya za ta iya taimakawa. A saman tsaunin Silicon Valley ne cibiyar Buck take. Masu bincike a can na aiki akan yadda za a jinkirta irin yadda jikinmu ke tsufa.
Muna hasashen cewar za a samu maganin da zai magance tsufa maimakon kowace cuta ɗaya bayan ɗaya. Mutane da kansu za su samu damar sa ran kaiwa shekaru gwammansu na ƙarshe cikin kuzari da kaifin hankali da kuma ƙoshin lafiya.
A gudun mita 100 da daƙiƙoƙi 7 ne kawai Usain Bolt zai tsere mata.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka Manchester City na karawa da Leicester City a wasan kota final na cin kofin League. Babu dai ci tsakanin su. A ɗaya wasan kuma Arsenal na fafatawa da West Ham, wanda mai horar da 'yan wasanta David Moyes ya bige ƙirjin cewa zai iya aikin horar da duk wani kulob a duniya. Yanzu haka dai su ma babu ci tsakanin su. Zakaran tseren duniya Justin Gatlin kuwa ya ce ya kaɗu kuma ya yi mamaki game da zargin amfani da ƙwaya mai sa kuzari da ake wa mai horar da shi. Jami'an yaƙi da shan ƙwayoyi masu ƙara kuzari na binciken abin da suka kira manyan zarge-zargen da ake yi wa Dennis Mitchell da kuma Robert Wagner, dukkaninsu dai sun musanta wannan zargin. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.